Huduba ta farko tana ɗauke da bayani akan ban kwana da watan Ramadan. Bayan godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya kaɗaita da izza da mulki da girma, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala safiya da marece. Ina yabo ga Allah subhanahu wata'ala da abin da Allah ya cancanta da shi da harshe na hali da harshe na magana. Ina gode ma Allah subhanahu wata'ala akan gwaggwabar baiwarsa da ni'imarsa ga bayi. Ina mai shaidawa babu an bauta da cancanta sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya, shine mai girma maɗaukaki. Ina shaidawa shugabanmu Annabinmu Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne mai kyakkyawar ɗabi'a. Tsiran Allah da amincin Allah da albarkokinsa akan Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa, fiyayyun sahabbai, fiyayyun alaye, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ina makaina wasiya da ku baki ɗaya da jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa watan Ramadan ya kama hanyar ficewa, ya kama hanyar tafiya. Ba da daɗe wannan ba, jiya jiya ta kusa mun kasance muna fuskantar Ramadan, har muna cewa mara balale da zuwan watan azumi, watan tsayuwa, watan ƙiyamun layl. Amma ga kwanuka sun zo sun shuɗe cikin gaugawa. Yau ga mu muna Juma'a ta ƙarshe a cikin watan Ramadan, muna ban kwana da watan Ramadan. Lallai ƙarewar wannan wata a cikin irin wannan sauri akwai aya, amma ga masu lura. Kuma ba wai ƙarewar Ramadan ɗin kaɗai ba, a'a, kwanukanmu ne da ke tafiya. Ya ku yan uwa muminai masu imani, yana daga matattaran ibadoji da bayan Allah na gargari suka tsayu da su wurin kusantar Ubangijinsu a cikin wannan wata shine tsare lokutan sallah da yin sallah a cikin jami'i, da yawan zama a cikin masallatai don ƙaruwa, da kuma yanda mawadata suka riƙa tausasa ma 'yan uwansu talakawa, ga yawan ambaton Allah, ga yawan karatun Alkur'ani, ga halartar majalisan ilimi da na tafsiri da matara kama da su na nau'o'in ibadoji. To yana daga abin da yake mummuna ne ga musulmi a ce bayan Ramadana ya wuce ya ƙaurace ma waɗannan ayyukan ɗa'a da yake yi a cikin Ramadan. Ashe ubangijin watan Ramadan ba shine ubangijin sauran watanni ba? Ashe ayyukanka da kake aikatawa ba ana bijirar da su ga Allah ta'ala safiya da marece ba? Ashe Allah subhanahu wata'ala ba shine wanda babu abin da ke boyuwa gare shi ba? Shi yasa sashen magabata na ƙwarai wani malami yake cewa tir da jama'an da ba su san Allah ba sai a watan Ramadana kadai. Shi yasa sashen malamai suke cewa yana daga alamar karɓar aikin mutum nagari idan ya aiki na ƙwarai kaman azumin Ramadan, to a samu yana bibiyarsa da wasu ayyuka na ƙwarai a bayansa, domin ita kyakkyawar lada ko kyakkyawan aiki yana jawo irinsa ne. Ya ku bayin Allah, in har ya kasance muna yin bankwana da Ramadan, to ai shi mumini mai imani baya yin bankwana da ayyukan da'a da ibada. A'a, zai kulla alkawari ne tsakaninsa da ubangijinsa cewa zai ci gaba da wanzuwa matsayin maɓuɓɓuga alkhairi, domin babu wata ƙima ga wata ɗa'a wadda aka aikata amma babu tasirin samun tsoron Allah a cikinta. Saboda haka ina tasirin Ramadana yake idan har ya ƙare za a ƙaurace ma Ƙur'ani? Ina tasirin Ramadana a ce dan ya ƙare za a daina halartar sallar jam'i, a biye ma kasuwanci da zaman dandali? Ina tasirin watan Ramadan a ce bayan ya wuce za a riƙa keta alfarmar Allah ana aikata haramiya? Ina tasirin da'ar da muka aikata a Ramadana in har ya kasance in Ramadana ya wuce za mu ci gaba da cin riba, muna cin dukiyoyin mutane ta hanyar ɓanna da ƙarya? Ina tasirin azumin da muka yi idan za mu riƙa bijire ma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu koma bin al'adunmu da kwaikwayonmu na waɗansu waɗanda ba masu addini ba, musamman Turawan yamma? Ina tasirin azumin da muka yi kenan? Ina tasirin azumin Ramadana da ƙiyamu laili da muka yi idan ya wuce shi watan a ce mutane ko musulmi ya koma a harkar cinikinsa, saye da sayarwarsa, yana yin dabaru da ƙarya darensa da ranarsa domin ya tara haram? Ina tasirin azumin Ramadana in har ba za a gabatar ma wanda bai sani ba ya ɓace kan hanya, ba za a gabatar mai da da'awa ba? Ina tasirin Ramadan in har za a ƙyale wanda ke cikin jin yunwa, ba za a tallafa masa da loma tuwo ba? Ina tasirin Ramadana in za a ƙyale wanda ke cikin tsiraici, ba za a tufatar da shi ba?
Ina tasirin Ramadan a ce ba za a tausaya ma wanda ke rashin lafiya da magani ba? To mu sani, duk mutumin da ya koma ma zunubansa da sabonsa bayan ya daina shi a cikin watan Ramadan, to ya sani ya kusa ya zama daga cikin waɗanda aka haramta musu fa'idantuwa daga Ramadan. Saboda haka, ya kai bawan Allah, ka shedin ka kasance cikin irin waɗannan mutane. Allah ya kare mu. Huɗuba ta biyu kuma tana magana akan zakkar fidda kai. Bayan godiya ga Allah subhanahu wataala, wanda da ni'imominsa ne kyawawan ayyuka suke cika, babu ubangiji ba shi ba, babu an bautawa da cancanta in ba Allah ba. Ina mai shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya. Ina shaidawa Annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, badaɗayin Allah ne, zababben Allah ne. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani Allah subhanahu wataala ya shar'anta mana a ƙarshen watan Ramadan waɗansu ibadoji da waɗansu ladubba. Saboda haka mu bi umarnin Allah Ubangijinmu, mu yi koyi da sunna Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin waɗannan ibadu da aka shar'anta mana, an shar'anta fitar da zakkar fidda kai. Imam al-Bukhari rahimahullahu ya ruwaito da isnadi zuwa ga Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakkar fidda kai daga watan Ramadan, sa'i guda na dabino ko sa'i guda na sha'ir, akan bawa da ɗa da namiji da mace da ƙaramin yaro da babba, waɗanda suke daga cikin musulmai. Wannan zakka mai gida shine zai fitar da ita a madadin kansa, ya fitar ma wanda duk ciyarwarsa take dole a kansa. Kuma yana daga hikimar fitar da wannan zakka ɗin faɗin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya farlanta zakkar fidda kai domin tsarkakewar mai azumi na yasassan magana da kuma batsa ko wata magana mara kyau da yi lokacin da yake azumi. Ma'ana, tasgwaron da mutum ya samu lokacin da yake ibada ta azumi, fitar da zakkar fidda kai ita ke miƙar da wannan tasgaro ɗin, ya zamanto azuminsa ya kammala, an tsarkake shi daga wato tuba-tuban da ya samu a cikin wannan azumi da ya aikata. Sannan hikima ta biyu shine ciyar da miskini talaka. Imamu Abu Dawuda da Imamu Ibn Majah suka fitar da hadisin. Gwargwadon abin da ake bayarwa shine sa'i guda da sa'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine mudu 4 kenan. Wanda kuma ya dada sama da haka, to Allah subhanahu wataala shi ma zai dada masa. Jinsin abin da ake bayarwa shine abincin da ɗan adam ke ci. Kowane irin kalar abinci wanda ɗan adam yake amfani da shi matsayin abinci, ana iya ba da shi matsayin zakar fidda kai. Bai hallata ba a fitar da abin da ba abincin ɗan adam ba. Saboda haka fitar da abincin dabbobi komin yawansa a ba mutum matsayin zakar fidda kai bai yi ba. Ba shi tufafi madadin zakar fidda kai, ko kuma shimfiɗu ko kuma wasu kayayyaki, wannan zakka ba ta yi ba. Kai haka nan ma fitar da kima ta kuɗi, gwargwadon abin da za a bashi, a ce nawa tiye shinkafa kaza take, bar a bashi kuɗin. A mafi ingancin zancen malamai, wannan zakkar ba ta yi ba, saboda bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce fiyayye abun bi. A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai hatsi, akwai kuɗi, amma manzon Allah bai ce a ba da kuɗin ba, sai dai ya ce a ba da abinci. Saboda haka ba da abincin shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya ce manzon Allah, mun kasance a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama muna fitar da sa'i na abinci a ranar Idi. Imam Bukhari ya fitar da hadisin. Shi yasa Imam Al-Albani rahimahullahu yake faɗa a wata tattaunawa da ake da shi, yake cewa mutanen da suke cewa a fitar da zakkar fidda kai a matsayin kima a ba da kuɗi, wannan wai shi ya fi daraja ga talaka, shi ya fi kyau. To ya ce waɗannan mutanen sun yi kuskure har sau biyu. Kuskure na farko, sun saba ma nassi na shari'a, kuma gashi ƙadiyya ɗin ta ba da zakkar kono, zakkar fidda kai, ai ibada ce, ra'ayi bai shiga a cikinta. Ya ce wannan shine mafi ƙarancin abin da za a faɗa musu. Amma shuɗi na biyu kuma shi ya fi haɗari, domin masu da'awar wannan kamar suna nufin Allah subhanahu wata'ala lokacin da ya yi wahayi ga annabinsa cewa a fitar da zarkar fidda kai a ba al'umma matsayin abinci, kuma Wato kamar Allah bai kiyayi maslahar talakawa da miskinai ba, shi yasa ya ce a ba su abinci. To faɗin wannan, in mutum ya yi niyyar wannan hazucin shi, Imamul Albani rahimahullah yake cewa yana iya kai shi ga kafirci. Saboda haka a ba da abinci shine mafi kyawu fiye da a ba da kima. Lokacin da ya fi cancanta da a fitar da wannan, ya fi falala, shine safiyar ranar Idi, kuma kafin a tai masallaci wurin sallah, saboda hadisin da ya gabata. Kuma ya hallata a iya gabatar da wannan zakka kafin ranar Idi da wuni ɗaya ko wuni biyu. Sannan bai hallata a jinkirta wannan fitar da zakka ba har sai an sako daga sallar Idi. In an yi haka ba uzuri, duk wanda ya haka zakkar shi ba ta yi ba, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya ba da wannan zakkar da kai kafin ai sallar Idi, to wannan ita ce zakka karɓaɓɓiya. Wanda kuma ya ba da ta bayan yin sallar Idi, ya dai yi sadaka daga cikin sadakoki. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Ya Allah, ka cika mana wannan wata na Ramadana da yardarka. Allah subhanahu wata'ala, ka sanya gurin mai zamanto shine makomarka, makomar tamu ta kasance zuwa aljannarka. Allah, ka tsare mu daga uƙubarka ya Allah da wutarka. Allah, ka karɓa mana azumin mu da qiyamul layli ɗin mu. Allah, ka karɓa mana kyawawan ayyukan mu, ka karɓi addu'o'in mu. Allah, kai ne mai ji, makusanci, mai karɓa addu'o'i. Allah, ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah, ka amintar da mu daga tsoro a cikin wannan ƙasa tamu. Allah, ka kare mu sharrin maƙiyanmu. Allah, muna sanya ka a cikin rundunar maƙiyanmu, ka rusa su. Allah subhanahu wataala, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullah li wa lakum wa qumu ila salati yarhamukum Allah.